Shugaba. Nan manzo Allah ne ya haɗa mu a nan gurin. Saboda haka idan za a yi zancen sa nutsuwa ake yi, a tara hankali, a san ina aka dosa. A daidai lokacin da wasu rawuka Allah yake kukkulle su,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah yake bulokin ɗinsu, Allah yake tarwatsa su. A daidai lokacin kuma da waɗansu za su zo su taru, babban buƙatar su shine su ji ana faɗar zancen annabin nan.
Alayhi salatu wassalam.
Da ka ga aiki sai Allah, kowa ya tafi a layin na kan keke ya tafi a kekensa, amma duk da awarsa ya ƙyale na jirgin sama ita shi lamarin sa ba kuma za su haɗa hanya ba har abada.
Alhamdulillah.
A hawalu na wanda ya shiga jirgi babu ɗayan da za su yi tarayya da mai hawa keke, wannan daban-daban ne. To yanzu nan makasadin haɗuwar mu a nan shine mun haɗu ta'aziman li rasulillah, don mu girmama annabi. Bayan Allah da yawa a wannan guri taru don gabatar da wannan bayani a ƙarƙashin jagorancin wannan ɗan uwa namu mai albarka, sai dai a Malam Abdul Wahab. A bayan Allah da yawa a irin su Sayyidi Abdul Shakur, duka an haɗa a wannan guri. Ga jikokin manzan Allah bila adadi shurafa, ga tatattun masoyan annabi wanda za a zo dan a ɗabbaka maganan nan da shehu yake cewa yasiru na sairan fil majalis fajaban li sayr julusin yashbihuna suhura. Kaga dai duk a zaune ake nan, bambancin karatun wannan ajin kenan da sauran wani karatu. Idan karatun makama zami, to wanda duk bai haddace lugogin nan ba to ki an tafi an bar shi. Idan karatun larabi zami na mirasi, an ba ka sake baka iya ba, ba inda za ka, in kuma ka ma iya dai gurin kenan. Amma shi wannan shalalle ku ake yi a cikin sasannin duniyoyin Ubangiji, da an fara zancensa da wanda yake ganewa da wanda bai ya ganewa duk tafiya ake yi. Za a je mala'iku za su ce, Ubangiji kaga sunayen waɗanda muka samu a gurin zancen nan. Eh, su ne ko? To amma kaga da su wannan da wannan, shi wannan zance ya zo a aure ya zo nema a kusa da unguwar, amma dai yana jiyo abin da ake. Allah ce shi ma na gafarta masa, saboda wannan zaman ba na wasa ba ne. To shi ne zama saboda shugaba, zama saboda shugaba. Idan mutum ya yi wa manzan Allah hidima, in mutum ya yi wa annabi ladabi, to wannan abun billahi allazi ba zai tsaya iyakansa ba, har bayansa sai sun yi albarka. Kamar yadda in mutum ya yi wasa da shugaba, har bayansa sai sun lalace. To jama'a, nan mun taru ne don mai maulidi, kuma a zuciyata abinda nake gani taken zamanmu na yau shine Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, sirful haqiqi wa rabbi da hasan ma. Wannan ganin wannan shine sim, shine taken wannan zaman a yau. Duk sanda za a yi maulidi, Shehu Malam Abdulwahab, in ka je gun Shehu Malam Abdullahi Awansu ka tambayo shi ka ce akan me taken maulidin bana. To ta an fara yanzu, ni na fara faɗa yanzu. Taken maulidin yau shine Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, sirful haqiqi wa rabbi da hasan ma. Wannan shine annabi waɗanda wasu Allah yake sa bulallika yana daddane musu ido a yau, ba zai yadda su gan shi ba. Eh, kamar yadda matan nan ta ɗauko ƙaton dutse kan kura ta taho da ta ji an cewa mur'atuhu hammalatul hadab, Mata Abu Lahab, wai wannan dutsen za ta jefa wa shugaba. Ga Sayyidina Abubakar a zaune, ga shugaba a zaune. Sayyidina Abubakar da inda ya ji kansa ya tsawa, sanda matan nan ta zo a tsaye, ga shugaba a zaune, tana cewa da Sayyidina Abubakar, ina abokinka yake? Ina abokinka? Gashi kuma a zaune, fuskarsa tana kyalkyali kamar wata daren 14. Shehu Busiri ya ce wa min aina tara shamsa muqulatun amyahu. Dama makaho zai iya ganin rana? Ba ta iya ba. Ba za ta iya ba. Kuma wannan al'ada ta Allah har yau tana nan, har yau tana nan. Billahi lazi duk wanda bai ko bai isa komai a gun Allah ba, sai Allah ya manne masa ido, ba zai ga manzo Allah ba. Ba zai san shi ba, ba zai alaman ma bai san shi ba, za ka ga duk masoyansa ba ruwansu da su. Ba kwana na gama rigingimin wai an ce Busiri ma gaba ɗaya ma ba malami ba ne. Ko? Ko? Me ya laifin Busiri? Saboda ina cewa inna min judika duniya wa darrataha wa min ulumika ilmun lawhi wal qalami. Saboda laifinsa yana cewa Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalai da wal fariqaini min urbin wa min ajami. Wa'anda suka san shi kuma kaji suna cewa fa ma tarakal Busiru qaulan liqailin. Ko? Fa ka'abun wa hasanul madihi takallam. Fa ka'abun wa hasanu wa najlu rawahatin wa Yusufu wal Busiru khairu khadimi. Inji Shehu Ibrahim. Fa ka'abun wa hasanu wa najlu rawahatin wa Yusufu. Shehu Yusuf Nabahani kenan. Wal Busiru, al-Imam al-Busiri ya ce khairu khadimi. Shehu ya ce wannan duk hidimar da kake wa annabi, in ka ga wayannan maza ka kai ƙasa, ka tuba hularka. Ya laqad sabaqu sabaqal mujalli. Wayannan sun ci ƙwallo, sun je gaban annabi malam yadda ka san ingarman doki an tasa tsere, ya tsere wa na bayansa, ya je ya ci ƙwallo, haka suka je gaban annabi. Shehu ya ce falaita khadima, ina ma ni ɗin nan yanzu haza sha'awar ladimi suna zuwa ni in zo a na ƙarshen. Ko? Allahu akbar. To sai dai da yake kasan nan gurin kuma ba wasa ake yi ba malam. Da abin ya gagiza zuciyarsa. Ai malam sai gashi yana cewa walam ara min ahli sababati misla man yu'ani lima anaitu bal hasa fasifa. Eh yake billahi lazi tunda Allah ya kage duniyar nan, wanda duk ita taɓa gogayya da ƙauna annabi ina ganin a baya na yake. Ya bai taɓa gogayya da abin da nake gogayya da shi ba. Wannan kuma hawali ne malam. Eh, fagagen su ne. Fagagen su ne. Ai na faɗa kwanakin baya da muka je wani maulidi, sai di Shauman Nasi da Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi a cikin mawajidu da yake faɗa na yana bayanin sha'anin san manzo Allah. Allah ya masa ilhama da faɗar wasu kalmomi, ya ce dalilan da suke sawa a so shugabanmu. To a sai daidai lokacin Allah ya kimsa masa wasu abubuwa manya guda huɗu da su ne jigajigan dalilan da za su sa a so annabi Muhammad. To ka san zuciyar bayin Allah, malam, sha'anin shugaban wato tajalli yake, kogin kumfa yake koyaushe. To a daidai wannan bayan sai ya gama, sai kawai ni kuma Allah ya jefo min kalmar da Shehu Ibrahim yake faɗa. Ke lihubbika yad'uni dawa'in adidatu.
Yace ni dalilan da suka sa nake son ka ya Rasulullah ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne. Ni dalilan da suke sa nake son ka suna da yawa. Sai ce kaɗan daga ciki jamalu, kyau, kyan da Allah ya baka kaɗai sun sa na ƙaunarka. Shi ne wanda Allah bai taɓa yin mai kyau kamar sa ba, min mabda'il kaunaini, tun daga farkon duniya da lahira har izuwa ƙarshe, har izuwa tun daga farkon duniya har izuwa ƙarshen tashin alkiyama, ba a samu mutum mai kyau kamar manzo Allah. Kuma ba za a samu. Allah bai yi shi ba. A idh nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Ba za a yi kamar manzo Allah ba. Shi wace jamalu wa ihsanu wa tab'un muwafiq. Ko shehu ya jero waɗannan abubuwa da yawa. To can kuma wani gu sai yake cewa fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidu. Dalilin da yasa nake ƙaunar ka ya Rasulullah, billahi lazi kwaɗe ne tak. Kaji ba malam, in baka san, in baka cikin fanni ka ƙyale yan fanni shi magana. Yanzu rigimar da ake ta fama da ita kenan. Wanda ba shi da alaka da abu sai ya zo ya ce shi ma yana da alaka da wannan abu. Likitoci an ƙyale su da abunsu, ko masu gyaran motoci an ƙyale su da aikinsu, masu gini an ƙyale su da aikinsu. To wanda ya fi tsadar sha'anin shugaba ka ƙyale masu shi su maganarsa. In ba ka da hazi a ciki ka yi shiru gaskiya. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne. To kamar yadda na faɗa, taken maulidinmu shine Muhammadun basharu wa laysa kal bashar. Manzo Allah mutum ne, ko mutum ne? Eh, a ai kuma ya shiga wani abun. Eh, haka shi wai faɗa. Ai kamar an tambaye shi, yace dalilin sona da annabi ɗaya ne tak, walastu usannihi, ba dama in ce biyu ne, wallam aku ajma'u, ballantana man ce uku ne. To shehu wanne ne? Yace to ɗayan ma ba zai faɗi ba. Ai bai faɗi ɗayan ba har ya gama diwanin nasu. Malam sai haƙuri. La ilaha illallah. Shi ta za ka ji in ya numfasa ya ce Allah laita shi'iri hal yaran nasu ma'ara. Wannan harshen masoya annabi kenan. Ba wai Shehu Ibrahim ne kawai yake cewa Allah laita shi'iri hal yaran nasu ma'ara. Wannan harshe ne na da'iratul ahbab, masoyan annabi. Ke kai can tunani da ƙaramin sani na, wai mutane suna ganin abin da nake gani. Masoya annabi su suka san wannan yare. To shugaba sallallahu alaihi wasallama bashar, mutum ne, ko ba haka ba? Mutum ne. Allah ne ma ya faɗa. Ai aya ce ta ayan nan aka kalla aka ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashar. Wannan aya ce ta Allah. Dan Allah ne ce qul inna ma ana basharun mislukum. Ka ce ya Rasulullah kai mutum ne mislukum yuha ilayya. To wannan shine Muhammadun basharun kenan. A ina ya zama kuma walaysa kal bashari? Eh, qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Mutum ne kenan gashi nan kana kallon sa. To amma kuma a wannan baiti sai aka ce walaysa kal bashari, amma fa ba mutum ba ne kuma. Wani mai hikima a cikin mawakanmu na Hausa Na ji baitinsa, na ce wannan ya ƙayatar da kyau. Anshin waƙar tasa shine shi mutum ne idan ka gan shi, ba mutum ba ne idan ka san shi. Wannan mawaƙi ne ya ba da ma'ana ko? Yace shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, laysa kal bashar. Muhammadun basharun. Mutum ne, Allah ne ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. To inda izama kuma walaysa kal bashari, sai Allah ya ce annama ilahukum. Ai tunda ya ce inna ma ana basharun mislukum, da shi da mutane an haɗu, to kamata yi sai a ce annama ilahuna ilahun wahid. Allah jin an fahimta ko? To me yasa aka ce ka ce da su annama ilahukum? In ya ce ilahukum, aka ga shi an cire shi ko? To inda aka zama walaysa kal bashari kenan. Annama ilahukum ilahun wahid. Duk min awwalid duniya ila akhiriha, komai kololo kujerar da ka hau, ilimin wahidiya ka sani a tare da Allah. Amma kai kuma shugaba taho nan a jinaka. Malam ba sai gashi ana cewa qul huwallahu, wannan sai annabi. Kai kuwa zo nan ka ji ya rasulullah. Kai kadai ne idan zaka sanni zaka sanni da ahadiyya kuma. Ba an ce qul huwallahu wahidun irin na mutane ta? Na ahadu ne ai. Ita ko wahidu tana da isnain ne, tana da wahid isnain zaka ji ana irga ta tafi. Ahadu kuma fa? To dalilin da zaka ga in zai kwanta da daddare, idan akwai kamar biliyan 10, to a daren za a rabar da ita dan ya zo ice alana istirahatu. Aka ga nan ba mutum ba ne ya nan gurin. Ko? Ya ce da mai ɗakinsa, me nake ji a gidan nan da hannu kwanta kwanciya ta kiwa? Ta ce ba komai sai dai kuɗin da ka bayar ajiye. Ya ce kasu karɓe su, ya je ya rabar da su. Yana zuwa da ikwanta sai ya ce Allah ne istirahatu, hanna huta wallahi. Billahi allazi wannan yaran banda annabi ba mai iya faɗarsa. Eh kadai sai waɗanda suka zo suka gurfana a gabansa ya rina su fi zahiri wal baɗin, to su ma za su zama haka. An idar da sallah, ana idar da sallah itashi ina ƙoƙarin ya kama kan wannan sahabi ya ɗan tura shi ya tsallake, ya tsallake da gaggawa ya tafi gida. Ya Rasulullah, wata irin gaggawa muka ga kana yi? Tunawa ne akwai ragowar kuɗi a gidan ban rabar da su ba. E yanzu a ce shugaba Muhammadu ya tafi gun Allah a gidansa akwai ragowar waɗannan kuɗin, me zan ce da Allah? Ne ce walaysa kalbashari. Kuma a haka irayu dole wallahi tallahi malam a nan Allah yake kurfe wa mutane kafafuwa malam. Yake watsar da su, su ba su san akwai walaysa kalbashari ba. Su ɗaukansu suke kawai Muhammadun basharun, mutum ne kawai. Ina da wannan da wannan suna nan a haka zaka tafi ga Allah. In an taho nan zaka ga lalle kan mutum ne, amma da ya zo nan kuma ka buɗe wannan shafi sai ka ga san ma baka san ma me shi ba gaba ɗaya, ba san shi ba. Bisa za ka shehu ina yi ta fa huwa jaharan zunfi salim ko zamani ba'un wa ta'un nalahu lamun bizali ko. To a ciki akwai wasu baitoci da shehu ya faɗa akan Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Basharu ne tabbas, mutum ne, amma ba mutum ba ne. Ba irin mutane ba ne. Gashi aya, nassan aya ta faɗa qul inna ma ana basharun mislukum, amma saboda shine masanin fassarar zancen Allah sai kuma gashi yana cewa wa ayyukum misli, So nake a samu wanda ya isa ya gane ni waye yayi kama da ni a cikin ku. Yana cewa inni lastu ka hay'atukum, ni ba mutum ne irin ku ba, ni ba mutum ne irin ku ba. Inni lastu ka hay'atukum abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni tare da Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. Allah ya kara masa tsira da aminci. To yadda ka ji kuma Ubangiji yana cewa inna ma ana basharun mislukum ɗin nan, ta cewa shi basharu ne, mutum ne, haka kuma zai ɗauko maka ƙofar da zai nuna ma ba mutum ɗin ba ne irin yadda ka sani. Dan da ka je na wa iza khadha Allahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Wannan yaushe aka yi wannan abu? Yaushe aka yi wannan zance? Kuma shi shugaba tsakaninsa da annabawa shekaru ne masu tarin yawa. Ko tsakaninsa da Annabi Isa wajen shekara ta kusa 600 malam. Eh? Wajen shekara 570 ne da wani abu. Eh? Amma abin mamaki, tsakaninsa da Annabi Musa shekaru ne dubbai. Amma kowanne daga cikin annabawan nan in ya zo babban shagalinsa shine bayanin Annabi Muhammad, bayanin shugaba, bayanin shugaba. Kowanne zato yake yi da ya ba da baya annabi ne zai taho. Kowanne tunani yake yanzu ma manzon Allah lokacin da zai zo ne. Saboda Allah ya gaya musu summa ja'akum rasulun, idan kasaitaccen annabi na ya zo, in ji Allah, la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi.
Ka baki ba a ji.
La tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, za kuma ku tsaya ku zama hadimansa. Wannan shine shugaba ma. Manzo Allah sanin sa zai yi ba. An ka san wa ɗaya to ka manta miliyan akan annabi, ba za ka san shi ba. Domin inda masanansa ake gane sun san shi, sai sun gama yi masa bayani sai kuma su nuna cewa yi ba san komai ba, su ce komai. To ga diwani nan dai, a ɗauko shi salo-salo na yadda za a yi yabo, wanne ne ba a yi amfani da shi a littafin nan ba? Amma da shehu ya gama malam, idan da ya gama diwani malam sai gashi yana cewa jalla ɗaha wa ta'ala fauka fikiri wa makali. Shine an ci jarrabawa ke. Wallahi duk mawaƙin da biya ka ba bai san komai ba. In dai annabi kake wa yabo, sai ka gama duk iya fasaha ka, in ka gama ka ce dan Allah ka yi haƙuri ya Rasulullah, ka yi haƙuri. Tunda dama abin da isa waɗansu na ba wani bawan Allah yana cewa abin da isa waɗansu rijalu ba sa iya yi wa shugaba yabo, shi yabo ya fi ta'allaka da tashbihi ne, ko a kamanta wani abu da wani abu, wani saboda haskensa kamar rana yake, wani dan ƙarfinsa kamar zaki yake. To shi ya za a yi wa da shugaba? Irin su shehu suna cewa huwa shamsu. Eh, wallahi zan dai kamanta ka da yadda ake din, kai rana ne ya Rasulullah, sai dai inda kuka bambanta da rana, kai haskenka ina nan da'iman wa abadan, ita kuma magariba take yi ta faɗi. Ba ya kuɓuta ba? Ya kuɓuta. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam wato shine ayar Allah mafi girma, shine sirrin Allah. Fa Ahmadu sirru zati, fa Ahmadu sirru zati. Isa kaji da Allah ya kawo shi, ya yi shi, sai ya yi shi akan wani takala.
Ko a bashariyarsa ba a haɗa shi da kowa. Ko cewa shi basharu ne ba a haɗa shi da kowa. A ina ka taɓa jin basharu a zatin bashariyarsa ana cewa kana a zaharar launi? Eh? Wallahi babu. Duk littafin da kasa an yi tarihin mazaje a duniya, je ka buɗe shi. A samu wani a ce shi wannan da aka tashi siffanta launin jikinsa ba a ce fari ba ne ko baki, aka ce kana a zaharar launi. Za a samu? Wallahi babu. Babu ko ɗaya. In baki ne mutum baki za a ce, in ja ne za a ce ja ne. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Basharu, shugaba sallallahu alaihi wasallama mutum ne, walaysa kal bashar, amma bai yi kama da sauran mutane ba sallallahu alaihi wasallam. Domin dalili, shi Ubangiji ne ya tsara al'amuransa duka. Allah ne ya shirya al'amuransa duka. Farko sai a wajen tasmiya, wajen kira, sai ce sunansa Muhammad. Bisa billahi lazi waɗansu da yawa malam a iya sunan annabi Allah zai kayar da su. Sunansa da ya tambaye su a filin alkiyama, wa ba kusan sunansa wani? Ko ka dinga mai wasa? Ko ka dinga kai masa suka? Ba ku ji abin da na ce sunansa ba, sunansa Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun nabiyyin. Ko sunansa Muhammad. Sa za ka yi siyo suna cewa Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal adaya. Eh? Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa a'lahu. Kaji aulahu maulahu kullal adaya. Isa shi a hadisi ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Duk irin jumudin ka yasa ka ji fuqaha suna cewa in kai jumudi akan ilimin zahiri kawai to lalacewa za ka yi. Sai kuma ka dubi ilimin haske. A hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Sahihul Bukhari. Allah yana nufin ka da alkhairi, to idan ka shiga musulunci zai ganar da kai ina aka dosa. Shine ma'ana yufaqihu fi din. To me yufaqihu fi dini? Sai da lujudi sai babban bai ban mu a duhu ba, sai kafa mana misali. Sai ce ma'anar fiqihu addini shine wa inna ma ana qasimu. Ko ni da kuke gani na kadai kadai shine inna ma ɗin nan. Da ya ce wa ana qasimun, to da magana ta zo a cikin kowa ma ya iya magana ce. Sai ce wa inna ma ana qasimun. Ba za a san manzo Allah ba, za a san shi ba. Kar kuma kai mamakin duk abin da waɗansu suke yi, kar kai mamaki, domin Allah ruwarsa yake yi, ba kowa Allah yake bawa ba. Sai ce wa inna ma ana qasimun, ni da kake gani na kadai dukiyar Allah ce a hannuna nake yin rabo, aiki na kenan. Wallahu kadai shi kuma ubangiji ya udi aikinsa ya halin ya kyautar ya ɗauko ta ya bayar da ita, ya bani ni in riƙe a hannuna, sai wanda na ga dama zan bawa. Idan ban baka ba kenan ba mu gani.
To gaba ina nan dai a Sahihul Bukhari, wa inna ma ana qasimu wallahu yu'ti. Haka riwaya ta. Ni ne alqasim, ni ne mai rabo. To wannan manzilar tasa a cikin rabon nan, billahi lazi gane shi na da wuya, yana da wuya. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ba shi suna Muhammad, wanda in aka dosa yabansa za a yabe shi ta dukkan nahiya gabaki ɗaya, za a yabe shi ta hadaratu zatil aliyati, sannan da'irar makhluq khaliqu, da'irar makhluqu ma za ta yabe shi. A yabe shi ta sama, a yabe shi ta ƙasa, a yabe shi ta gaba, a yabe shi ta baya. Musulmi yabe shi, kafiri ma yabansa ne, kafiri sai yabe shi. Kuma shi tun da aka sa mai Muhammadu, to ba yadda za a yi zamani a ɗarsa sakan ɗaya wanda babu shi a cikin wannan sakan ɗin. Ko iliminka zai gane ko ba zai gane ba, wannan wani abu ne daban. Don ita ce ka'idar Allah ko? Ka'idar Allah ke. Na taɓa faɗa nan, akan annabi ne kaɗai Allah ke yin haka. Idan yana magana da bayansa, idan yana so yi musu bayani dalla dalla, daki daki yake musu. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ko haka zaka ji daki daki ana ta yin rabo daki daki, kowa ya gane me ake nufi. Ko idan an tafi aikin hajji ka zo baka samu yin hadaya ba, faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatum tilka asharatun. Ko maukaci ne mutum sai ya gane wannan bayani, ko baka ba? To banda akan manzo Allah, idan ya tashi zai zancen shugaba, ko za ku gane ko ba za ku gane ba, shi zai zancen masoyinsa ne kawai. To wannan azima kenan, azima kenan, azima kenan. To
Aka maka lau can ne duk ba a ji. Yawa, yawa, ka sa bakin ka. Yawa,
wannan ka'idar agun Allah sanda zai zancen annabi, to gaskiya Ubangiji baya damuwa da wai sai wai an gane wannan abu, saboda abin da isa wasu abubuwan tun da ya ce sunansa Muhammadu, to in yabo ne da zai taho daga Allah, to maganar Allah ta fi ƙarfin kunyar ɗan adam ma akan da'irar yabon da zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai a can duk abin da zai faɗa zai dinga yin bayani daki-daki don a fahimta. Amma idan zai yi zancen manzon Allah, yanzu a faɗinsa da yake cewa wa Allah maka malam ta kunta alam, wai zai gane wannan? Wa Allah maka malam ta kunta alam, malam da'irar ilimi fa ka cokan ɗinta jak Allah ya ɗauko ta ilimin da ita a zatin annabi. Ilimi fa wanda yake Hausa na ƙwaƙwalwar bayi gaba ɗaya da duk duniya ba mai da'awarsa. Ta yake da shi wa Allah maka malam takun ta'alam wa kana fadlullahi alaika azima. Eh? Anya dan Allah mutanen zamaninmu da gaske ana yin karatu kuwa? In ana yin karatun da gaske kuma ana gane me ake cewa? Da Allah yake cewa wa Allah maka malam takun ta'alam wa kana fadlullahi alaika azima. Ya ga abin nan ma ya faɗi wannan sai kuma tso gaba. Inna fatahna laka Fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu. To kaji fa nan gurin. Kai wannan magana ka san ana yin ta wai dan ai tattalin kwakwalwarka ka fahimci ina aka sa gaba. Wa yutimma ni'matahu alayka. Cewa fa wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomi na ba su irgo ba. Amma sai ce wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sannan ya ce kuma wa yansuraka Allah nasran aziza. Yanzu a nan inna fatahna laka fathan mubina. Malam, an yi wannan magana dan ka ce wai ka gano ina aka sa gaba a nan. Allah yana cewa ba shakka hakika mu ɗin nan dan kasaitan mu fatahna laka, mun buɗe a gare ka ya Rasulullah, nema buɗe. Akwai a nan gurin wani karatu da Shehu Malam Abdullahi ya ta samu a Madabo, da kyar muka gane wannan karatun, cewar idan an koro jumla ga fi'ili ga fa'ili, fi'ilin yana buƙatar mafa'uli kuma a zo a goge mafa'ulan a haƙura da shi.
الله أكبر.
Eh? Dan ana so a girgiza ƙwaƙwalwar bayi. To shi fa aka yi a nan. Allah yana cewa inna fatahna laka fathan mubina. A nan gurin ba mafa'ul bihi ko ba ko da akwai shi, wallahi babu. Babu ko ina ko maka za a je babu, ba mafa'uli a nan. Inna fatahna, to fi'ilin fatahna da Allah ya ce mun buɗe, to muna sauraro mu ji me aka buɗe masa a matsayin sana sirrin halarar zati da take kwararo a sararo zuwa halar annabi. Shehu ne ya kalli nan gurin ya ce ifazatuhu minhu ilaihi fa halani mahayya rasulullahi. Da gaskiya ni na kasa gane ka a nan gurin ya rasulullahi. Tunda Allah zai ce hakika mu mun buɗe, to muna jira mu ji me aka buɗe. Sai Allah ya ce a buɗewar da ne maka ma buɗewa ce mubinan, fata hana laka fatahan mubina. To ina mafa'uli yake? Ga fi'ili ga fa'ili na naɗin nan, to muna jiran mu ji mafa'uli. To ba za a faɗi mafa'uli ba sam, ba dama, saboda nan gurin wato ba karatun 'yan firamare ba ne, ba kuma karatun 'yan sakandare ba ne, ba karatun 'yan jami'a ba ne nan. Duk manzilar ilimi nan an tsallake ta. Isa za ka ji a hadisi ya ce sai Ubangiji ya tajalli ya dafa ƙirjina, sai na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Malam. Eh? Su Huzaifa suna cewa da ya hau mumbari yana bayani min awwal duniya ila akhiriha, duk mutumin da zai wa mutum 300 bayani a dan nan sai da annabi ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi sunan babansa, ya faɗi sunansa shi kansa, ya faɗi yadda zai rayu, ya faɗi yadda zai mutu a rana ɗaya. To babu zai gani. Sai sa Allah yake so, kuma wallahi sai a gun Allah sai ka san shi da wannan abubuwan, ka kalle shi ta kan bashariyar tasa, yadda ya lamunce yadda ɗan adam zai rayu cikin lafiya. Yanzu ka duba ka ga wani abu guda ɗaya, jiya na faɗa, kullum yanzu mutane an shiga ɗimuwa, likitoci su ce kar a ci shinkafa, kar a ci kaza, sai an rufe ma ƙofofin abinci gaba ɗaya yanzu a bakin likitoci. Na ga wani dakta wani ya rubuto, to dakta gaya mana me za mu ci, ka ce komai cuta ne.
Da safe kaga ana ta gudu, an fita training, ana ta gudu, ana dan saboda ai lafiya. Amma wanda Allah ya ce wa Allah maka malam takun ta'lamu, yayi bayani. Ko? Yayi bayani. Saboda shi shine al-insanul kamil. To a cikin wannan kamalar, ran da aka aiko da consultant doctor daga muƙauƙisu, ya ce kai dakta an sallame ka, ita biyar. Sahabbai su, ya Rasulullahi, likita ne wannan. Yace to me zai haɗan da shi? Ai ban da alaka da likita ne. Saboda izama tunda Allah ya ce shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ta wannan bawon ne fa dan barbishin sirrin rahmaniyarsa ta wannan nahiyar ya faɗi maslahar duniya min awwaliha ila akhiriha. Yace me zai haɗa da likita? Ni ba na cin abinci sai ina jin yunwa. Kuma idan na zo cin abincin sai in ci ba da yawa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in bayan wannan babu hanyar lafiya a duniya. Ba zan ci abinci ba sai ina jin yunwa. Idan na zo cin abincin sai in ci kaɗan ba da yawa ba. Wannan hanyar lafiya kenan. Bisa Shehu ya ce sabilu salamin fi iktifa isra'i. Al-mashahidul aliya, Rabbul izzati yana cewa wa ma arsalnaka. To yanzu nan gurin kai ka san da kai ake magana a nan? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaji fa? Isa wanda duk suka yi wa annabi wasa su shirya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah bayya afwa. Ba yawan bauta da zaka kuma masa kuma ya kuma kallon ka. Kai dai ka bi a sannu, kar ka taba masa wannan annabin nasu. Kar ka taba mashi. Kar ka taba masa shi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A nan gurin walaysa kal bashar. Allah ya ce ban aiko ka ba ya Rasulullah, sai dan ka zama kai ne rahama a cikin alamina. A da dai ta ce a kan talikai ko? To yanzu fa, yanzu za a yi wannan tafsirin a ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah, illa rahmatan, sai dan ka zamanto rahama ne kai lil alamin ga talikai a wuce. An fassara nan gurin? Wallahi bai fassara ba. Ina wala dole sai ka je ka binciko maganganun da NASA suka yi, masana ilimin sararin sama. Ka san ilimin galaxy ɗin nan da Allah ya halitta, dawa'ir, da'irori, galaxy. Yanzu a cikin majarranmu wannan galaxy ɗin da muke rayuwa, akwai duniya fa tafi biliyan 4 a ciki ba, biliyan 400 irin wannan duniyar tamu. Kuma su waɗannan majarrat ɗin, irin majarrar da duniyarmu take ciki guda biliyan 400. To irin wannan tawagar da'irorin Allah yana da sama da tiriliyan 1000. Za su gano? To Allah ya ce ran da manzo Allah zai je Isra'i ba wacce bai shiga ba, ba kuma duniyar da bai hau ba. Ba mala. Tunda kai yana ta linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru. Malam kai ka san wannan linzamin wallahi tallahi ba dan mu aka yi shi ba. Linuriyahu min ayatina, tunda ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Rafi'i ya ce tunda kaji Allah ya canja kalmar fi'ilin nan ya koma mabani lil majhuli, ba wai maganar canjin fi'ili ake ma ba. A wannan tashin da iya tafi sama, ba maganar wai kana ganin wai mutum ne jiki irin wannan, jiki ne irin wannan, amma aka gaya maka cewa wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Ya ga malaika Jibrilu a wannan tafiyar ala suratihi, akan surarsa. Shehu ya ce to mun yadda ka ce bai ga Allah ba, To zo kai mana sharhin nan gurin. Mala'ika Jibrilu ala suratihi yana da fuka-fukai guda 600, 600,000. Ɗan ƙaramin in aka fito da shi ba za a kuma ganin rana ba, ba a je kan babban ba. Amma a daren Isra'i Allah yake cewa sai ga Jibrilu a gaban annabi yana kaiwa yana komo. To ya aka yi? Wani ƙarin bayani kake so a nan gun? Kuma Allah ne faɗa. Ko? Wala qad ra'ahu. Ubangiji ya ce haƙiƙa a ba da hanya ga shehi nan an shigo. Alhamdulillah. Yawwa.
Dai ba wanda zai zauna. Ko a ɗauke.
Kaga ɗan ɗauke wannan, ɗan ɗauke wannan. Yawwa. Ya shehu. Ya shehi. An kada sauka. Baby. Wata, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Sanda zuwa. Ah, ba ka da. Ya Allah. Salamu alaikum. Sai to na'am, wala karasa. A ba komai.
Koma da Allah ya saboda masu ɗauka ba.
Ta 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 ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode Allah. To, alhamdulillah, kamar yadda duka yan uwa muke farin ciki ƙwarai da shehi Allah ya kawo mana shi. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara mana albarkarsa. Allah ya ƙara mana amfanuwa da shi. Allah ya ja mana kwanakinsa, albarkan manzo Allah. Eh, da abin da kuka ji muna faɗa ɗin nan a gabansu muke zuwa mu zauna. Mu nakalci karatu don haƙiƙanin waɗanda ya kamata ma su yi karatu a gabansa kusan a ce babu su. Sai mu ne nan muke zuwa wani lokacin sai mu je mu gurfana a gabansa. A haƙƙinsa Shehu Ali Harazimi ya ce shi Malam Abdullahi ba malamin ɗalibai ba ne. Shehu Ali Harazimi wata ran ya ji tafsiri da safe wanda ake sawa da azumi. Yace wannan shi malamin nan ba malamin ɗalibai ba ne. Malamai ne ya kamata in sun karanta abin da ba su gane ba su tafi su je su kwanta a gaban ya biya musu. To amma da yake kaga shi umancin zamani yadda yake. Ko? Yanzu wataƙila in ka je Google ka ce malaman Kano kake nema, wataƙila sunansa ma ƙarshen ta ba ka gani ba. Sai dai ka ga waɗansu wanda su ma ɗalibansa in dai na gaskiya ne to su ba su kai ma ƙwayar zarra a gabansu ba. To saboda haka ba shakka muna farin ciki ƙwarai, kuma ina tunatar da duk ɗan uwa waɗanda muke neman mu yi karatu. To tun suna nan Allah ya ba mu aransu, to kafin a zo ana cewa a yi makon da za a yi bayanin irin gudunmawar da suka bayar, to ka tafi kai ma ka je ka shiga don ka samu albarka. Don ka samu albarka. An karatun ma ya gagare ka, ka je ka dinga gaishe shi. Saboda haka za ka samu albarka. Za kuma ka je ka ga yadda tsarin yadda ya kamata tsarin malanta ya zama. Kuma ba don komai ba saboda samun hasken manzon Allah. Yanzu kalmar da muke faɗa ke cewa shi shugaba alaihi salatu wassalam idan ka kusance shi to wannan mashhadin guda biyu tabbas da su zaka tafi.
Za ka samu daidaito a cikin tsarin rayuwa da tsarin siga ta yadda za a sadu da Allah lafiya. Sannan abu na biyu, za kuma ka samu haske. Haske zai zo ya mamaye zuciyarka ta inda za ka iya mu'amala da kowa da kowa, kuma za ka iya mu'amala da kowa da komai. Saboda haka babu shakka wani abun ɗan adam ya masa kallo na ɗan kusa-kusa hakan nan, amma a haƙiƙa ba wannan kallon ya kamata yi masa ba, ya kalle shi da ainihin ya Allah yake so a kalli abin nan. To shine kamar janibin shugaba alaihi salatu wassalam, wanda na faɗi cewa ga taken yadda zaman wannan lokaci zai kasance. To alhamdulillah, dama kamar yadda aka alkawarta shine idan shehi ya zo bayan an ɗauki tsawon ɗan lokacin da aka yi ana bayani, to kuma shehi ya zo, to za a mika abin magana zuwa gare shi, ba don komai ba saboda albarka ake nema. Kamar yadda na faɗa, sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato dole dole sai ka je gabar da zaka ce shugaba na yadda na sallama maka, ba wai dan na fahimci abin nan 100% ba, kullum haka ne. Saboda haka sai ya zo, kuma mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da muke haɗuwa da shi a irin waɗannan gurare, kuma muke ci gaba da amfanuwa da shi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi Alhaji Abdul Wahab da yake haɗa wannan taro, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya gidansa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulanmu Shehu Malam Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya raya bayansa, Allah ya raya gidansa, yadda yake juriya da al'amuransa. Wani lokacin mun je karatu da safe, ragowar abincin safe fa yana tauna shi yake fitowa mu zo mu yi karatu. Mal ba magana bacci, ba hutu, ba hutu ko ɗan kankani babu, ba don komai ba saboda wannan shine madogara kuma shine siffa ta cewa ana bin manhajin manzan Allah. Da manzan Allah ya zo duniya, ainihin muradinsa shine dan wanda yake bayansa ya zama ya amfana da shi. Wannan aikin manzan Allah ke. Kuma in dai kana so ka samu hasken annabi, to ka duba ka ga da me zaka taimaki al'umman manzan Allah. Wannan shine magana. Addinin annabi da ya zo da shi, ya zo da shi ne dan kai wanda ka samu haske, wannan hasken komai wuyar da zaka sha ka haskaka wa al'umma su dinga gani da wannan hasken. Malam Allah ya saka masa da alkhairi. Ba mu da bakin da za mu iya gode masa sai dai addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya ƙara sanya idaniyarsa da ganin alkhairi a cikin zuri'arsa da almajiransa da al'umman manzon Allah baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jikan magabatansa, mahaifinsa Allah ya jaddada masa rahama, da ahalin gidan gaba ɗaya da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Wannan taro kuma Allah ya ci gaba da maimaita mana shi, Allah ya maimaita mana shi. Mashhadi ne da ake zuwa a yi zancen shugaba dan a tashi da haske a cikin zuciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.